وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da kowa ba kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana ta Laraba, 9 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ta zo daidai da ranar 21 ga watan 4, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2021. Yau ma Allah ya kaddara haɗuwarmu a wannan masallaci namu na Ahlus Sunna wanda ke cikin wannan gari na Azare a Sardauna Road, wanda sarkin kasuwar Katagum Alhaji Musa Bello ya gina. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Muna gabatar da wannan tafsiri ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna wadda take da helkwata a garin Jos, wacce mariga a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya asasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa, tare da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da sauran malaman sunna waɗanda suka gabata duka, muna roƙon Allah ya ji kansu. Muna addu'a jagoranmu na wannan lokaci, khalifa na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka ƙara masa imani da albarka, Allah ka ƙara masa taimako da kariya, kuma Allah ka ƙara masa haɗin kai da fahimtar juna tsakaninsa da mataimakansa a mataki na ƙasa, ɓangaren majalisar malamai da gudanarwa da agaji da sauran 'yan kwamitoci, da kuma jihohi, su ma ɓangaren majalisar malamai da gudanarwa da agaji da 'yan kwamitoci da local government da rassa da ɗaiɗaikun mutane. Duka muna roƙonka ya Allah, kai mana gudunmawa da cin nasarori. Ya Allah, wannan wata da muke ciki mai albarka, Allah muna roƙonka karkasa wannan wata ya ƙare ba a gafarta mana ba. Allah ka taimake mu. Za mu ci gaba da wannan karatu insha Allahu daga yadda muka tsaya mu ɗora zuwa yadda Allah ya so mu kai. Kuma muna cikin wannan sura ta biyu, suratul Baqara, wanda za mu tashi akan aya ta 35. Allah rama zai karanta mu ci gaba. Malam, bismillah.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا.
Na'am.
وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
To Allah maɗaukakin sarki yana mana bayani lokacin da shaidan ya girman kai, a lokacin da Allah ya ba shi umarni tare da mala'iku da aka ba su umarni ga baki ɗaya akan sayo annabi Adam alaihi salam sujjada, mala'iku suka yi, shaidan ya girman kai. Allah sai ya ce to ya fita daga cikin aljanna, an kore shi. To sai ana ga annabi Adam alaihi salam, wa qulna ya Adam, sai muka ce ya kai Adam, uskun anta. Wato wannan magana ce da ƙarfafawa gaba ɗaya. Aka ce uskun ya wadatar, shi ake nufi, sai aka ƙara cewa anta, wato ma'ana ka zauna kai da iyalinka. Ta'akidu da damirul mustatir, wato ƙarfafawa ne ga damirin da aka ɓoye shi, liyatifa alaihi, don ya tausasa a gare shi. Ba shi kaɗai ba, ya ce wa zaujuka, da matarka, Hawa'u bil maddi ko Hawa'u biduni maddi, ana karantawa, ya zauna da shi da matarsa. Kun san cikan ni'ima da samun wadata, Allah ya je da kai daɗi, duk abin da kake buƙata gwargwadon hali ka samu, to ya zama kana da iyali. Wanda ba shi da iyali, jin daɗinsa duk yadda al'amarinsa yake a duniya, daɗinsa bai cika ba. Sau da haka ku duba aljanna, babu abin da ya kai ta daraja da jin daɗi, amma cikin abin da ke ƙara jin daɗin zaman aljanna sai da aka haɗa da mata. Sau da aka ce wa zaujika aljanna, ku zauna cikin wannan aljanna ɗin, wa kula minha, Allah ya ce ku ci akalan ragadan, wato ci na nishadi da jin daɗi, wanda yake kuma wasi'an, abubuwa ne masu faɗi irin gasunan daban-daban. La hajara fihi, babu wani lokaci da za a ce an zo nema ya ƙare, ko an zo nema babu, ko kuma a ce bai nuna ba. Duk wannan babu a gidan aljanna. Komai kake buƙata za ka same shi a lokacin da kake buƙata. Haithu shi'tuma, duk irin abin da kuke so a ciki. Amma duk da wannan al'amari da Allah maɗaukakin sarki ya halatta muku ya baku dama, ya ce wala ta ƙaraba, ma'ana kai Adam da kai da mata kaɗin nan, duk da wannan arziki da aka baku, da wannan dama da aka baku, wala ta ƙaraba, kar ku kusanci hadhihi shajara, wato wannan bishiya da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta ta a gare ku, kada ku kusance ta, domin yin haka laifi ne cikin abin da za ku aikata kun aikata haka. Ai bil akali minha wa hiya hinta, wato ita ce alkama, aw ƙaramin, ko kuma abin da ake kiransa ƙaramin, aw gairi ma, ko waninsu.
Allah ya ce abin da yasa aka ce muku kar ku ci, idan kuka ci fatakuna mina zalimina, za ku zamanto daga cikin azzalimai, ay al'asina, masu sabo, alladhina wada'u amra Allahi fi ghairi mawdi'ihi, wanda suka ɗora al'amarin Allah ba a gurin da ya dace ba. Kaga mutum ya zamanto azalimi. Don haka ne aka kira shirka zalunci. Wanda ya ɗauki hukuncin haƙƙin wani ya bai wani a ce azalimi, ko ya danne haƙƙin wani ya mai da shi kan za a ce azalimi, da makamantan irin waɗannan. To saboda haka Allah ya gaya annabi Adam alaihi salam kare ya haka, domin hakan zai zamanto cutarwa a gare shi. Ya ce wa asalin zulmi, abinda ake da asali na zalunci, wada'u shay fi ghairi mawdi'ihi, mutum ya ɗauki wani abu ya ajiye shi ba a gurin da ya dace ba. Saboda haka wannan babban laifi ne ƙwarai da gaske. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai Allah ya ce mai
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه.
Na'am.
وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو.
Na'am.
ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
To Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana cewa fa azallahuma shaytanu, shaytan da ya gane cewa shi da matarsa sai ya ci gaba da kai komowa, yana kai ko jika ka dawo don ya ɓata wannan wato umarni da aka bashi don kada ya halaka shi kadai. Saboda haka azhabahuma, sai ya tafiyar da su akan wannan, ai wato anha, gabarin wannan bishiya da aka ce kar ya ci, domin cinta zai zamanto sanadin fita daga aljanna. Saboda haka shi dan sai ya ƙoƙari sai da yasa suka ce ya tafiyar da su gabarin aljanna. Bi an kala, ta yadda yake ce musu, hal adullukum ala sharatul kuldi, wato shin bana
يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
Na'am, to sai yana bayyana musu cewa Adam, shin bana nuna muku ba wata bishiya, idan kuka ci wannan bishiyar za ku dawwama, sannan kuma akwai mulkin da ba zai ƙare ba har abada ana cikinsa. To kaga in ba don harka ta shaidan ba, mutumin da yake cikin aljanna kuma wani daɗi za a nema masa fiye da wannan? Mutumin da yake shine farkon halitta ta ɗan adam, duk wani abin da za a samu na ɗan adam daga wajen sai na wani mulki ya wuce wannan? To amma da yake Allah ya hukunta wani abin da zai auko zai auko, to sai wannan al'amarin ya zama to haka. Faƙa sama huma, sai shaidan ya rantse musu billahi da Allah, innahu lahuma.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Sai ya rantse musu da Allah. Ka san rantsuwar munafiki, shi nan da nan zaka ga yana ta rantsuwa, kuma akan abin da ba daidai ba ma sai ya rantse ce wallahi tallahi baka gane ni ba ne wane, ai wane abin da nake nufi ni ba haka nake ba, abin da nake nufi kaza ne, ba a gane ni ba ne, wallahi tallahi ni ga. To ka san daɗin baki a wajen munafiki ba a magana. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mai kare mu. Saboda haka ya ce wallahi ni kun gane ɗin nan ina muku nasiha ne, babu wani abin da nake nema a wajen ku, nasiha nake muku zuwa ga abin da zai amfane ku.
فدلاهما بغرور.
Sai ya musu nuni da wani abin da yake na rudi ne. Saboda haka kun ga mulkin la bala shajaratul kulli, duka wani abu ne wanda yake abu ne na rudu, ya ruɗe su da shi. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce to da suka ci, fa akhrajahuma mimma kana fihi, Allah sai fitar da su daga cikin abin da suke ciki, minan ni'am, na daga ni'imomi. Wa qulna, inji Allah sai ya ce muka ce musu, ma'ana Allah shi ya faɗa, amma wannan magana ce ta nuna isa da nuna girma da bugun ƙirji akan abin da ake da iko akai. Allah ya ce qulna, sai muka ce ihbitu, ku sauka, ilal ardi, zuwa ga ƙasa. Ai wato wannan magana antuma bimashtamalatuma alaihi, ya ce ku biyun nan ku sauka da duk abin da kuka tattaro na 'ya'ya da jikannu da tattaɓa kunne da inhuhun da sauransu, duka ku sauka, min zuriyatikum, da daga zuriyarku, ba'adukum Bi ba'd zuriya, sashin wannan zuriya da wannan zuriya, aduwwun, abokan gaba ne. Saboda haka idan ka zo ka duba tsakanin baƙar fata da farar fata, akwai rashin fahimtar juna. Idan ka zo ka duba tsakanin farar fata, sai a ce wannan irin fatar Indiya ne, ba na Afghanistan ba ne, babu shiri. In aka duba na Afghanistan, ce wannan ba irin na China ba ne, babu shiri. Idan ka zo ka duba, in aka haɗu a can ana kiyaye, ana kishin baƙar fata, to da an dawo kuma cikin baƙar fata sai a dawo a kama faɗa. Wannan ai ɗan Najeriya ne, a'a wannan ɗan Kamaru ne, a'a wannan ɗan Chad ne, wannan ɗan Aburkos ne, ko da sauransu ne. Kaga ba'adukum li ba'din adu, wato sashin ku ga sashi abokan gaba ne. Min zulmi ba'dihim ba'd, ta yadda sashi zai riƙa cutar wani. To idan aka dawo, ko da kabilar ku ɗaya ne, garin ku ɗaya ne, to sai kuma a shaidan ya shigo muku sai ce to wannan fa ba ɗan anguwar ku ba ne, wannan ɗan anguwar kudu ne, ku yi maza ku bi shi kar ya kai labari. Saboda haka wannan ɗan ƙofar arewa ne, a ya shiga anguwar kudu, maza a bi shi. Sai ka ga ana ta irin waɗannan abubuwa, gaba dai ga ta nan. Allah ya tsare mai kare mu. Allah ya ce walakum fil ardi mustaqarrun, kuma guran tabbatuwar ku yana nan a bayan ƙasa, ay mawdu'a qararin, wato shine matabbata, wa mata'un, da kuma jin daɗi, ma tatamatta'una bihi, abin da za ku ji daɗi da shi, wato min nabata, na daga ainihin 'ya'yan bishiyar da suke cikin bayan ƙasa, ilahinin, zuwa wani lokaci, waqt in qada'i ajalikum, lokacin karewar ajalinku. Magana ta kare. Kun ga da dai yanzu muna gidan aljanna, za mu ci abin da duk muke so, ba roma da wata wala, ba wata matsala. To wannan ya kasance waqatul mujadala baina Adam wa Musa alaihi salam. Annabi Musa alaihi salam da shi da annabi Adam alaihi salam sai suka zo suna jayayya. Ya ce ya Adam, ya kai Adam, kai ne abul bashar, kai ne uban mutane gabaki ɗaya. Allah ya halicce mu a gidan aljanna, ba dan kai ba da zama na gidan aljanna, da ba mu san wannan wahala ba. Sai annabi Adam alaihi salam ya ce ya Musa, anta kalimullah, kai ne wanda Allah ya magana da kai. Atujadiluni, shin za ka yi jayayya da ni bi shay'in qad qada Allah qabla an yakhluqani bi 40 sana? Yace shin za ka yi jayayya da ni Musa akan abin da Allah ya kaddara shi tun kafin a halicce ni da shekara 40? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa hajja Adamu Musa alaihi salam. Annabi Adam alaihi salam sai ya kada Annabi Musa da hujja akan wannan magana. Saboda haka ashe kenan wannan wani abu ne wanda tsari Allah maɗaukakin sarki ya riga ya tsara. Allah ba azalimi ba ne, kuma duk zuriyar ɗan adam suna gidan aljanna, kuma Allah ya ce la'amla anna jahannama min aljannati wan nas ajma'in. To daga aljannar za a ɗebo mutane a sa su a wuta, ko koya za a yi, ko kuma waɗansu jama'a za a ɗiba da sunan mutane a halicce su daban don wuta a sa su a wuta. A wannan ɗin dai wannan zuriya ta annabi Adam alaihi salam ɗin ita ɗin ce. Saboda haka sai zamanto sanadi sanadi, sai zaman ya fito, ya zamanto an ci wannan, sai zama dalilin fita daga aljanna zuwa duniya. Saboda haka a wannan lokaci annabi Adam alaihi salam a zahiri za a ga kamar ya Ubangiji laifi, amma wani abu ne wanda Allah ya kaddara hakan sai ya auku dole. Sai Allah ya ce mai fatalaka.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه.
Na'am.
إنه هو التواب الرحيم.
To kasancewar annabi Adam alaihi salam ya samu kansa a wani yanayin da ba haka ya samu kansa ya kamata ya samu kansa ba, shine ya ce fatalaka Adam min rabbihi kalimatin. Annabi Adam alaihi salam sai ya zamanto Allah ya yi masa ilhama, Allah ya sanar da shi waɗansu kalmomi, alhamahu iyaha, Allah ya masa ilhama zuwa ga wannan kalma. Wato Yana cewa a cikin wannan kalmomi, yana cewa rabbana zalamna anfusana.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا.
Na'am.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Allahu akbar. Ku duba nadama nan da nan da miƙa wuya ga Allah. Saboda haka wannan kalmomi da Allah ya sanar da shi, da shi da matarsa, ƙala sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kanmu, wa in lam taghfir lana, ya Allah idan baka gafarta mana ba, wa tarhamna, kuma kai mana rahama, lanakunanna minal khasirin, wallahi za mu taranto cikin masu asara. Saboda haka annabi Adam alayhi salam ya gabatar da wannan al'amari, fataba alaihim, sai Allah madaukakin sarki ya yafe musu. Allah madaukakin sarki ka taimake mu. Saboda haka fataba alaihi, sai Allah madaukakin sarki ya yafe masa, mimma la yaliqu bi maqamihi a sharif, domin saboda ya yi wani abin da bai dace da matsayin sau da ke mai ɗauka ba, mai matsayi ba. Waƙad bayyana fi mawdu'in annahu akalaha wa huwa nasi. A wani waje an bayyana cewa annabi Adam ya manta da nasihar da
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
To Allah madaukakin sarki ce walaqad ahidna ila adama min qabl, tun kafin wannan lokaci Allah ya yi alkawari da annabi Adam alayhi salam, wannan bishiya kar ka kuskura, kar ka taba ta, kar ka ci, kar ka kusance ta. Fanasiya, sai ya manta. Saboda haka wannan mantuwa ta sa falam najid lahu azama, ba mu same shi da juriya akan wasu al'amura da aka hana shi ba. Saboda haka wannan ya ƙara nuna mana annabi Adam alaihi salam huwa min anbiya illahi walakinahu laysa min ulil azami min ar-rusul. Yana daga cikin annabawan Allah ma ba daga cikin ulil azami. Saboda haka wannan shine aka bayyana mana a matsayin da al'amari yake. Annabi Adam alaihi salam ya ci wannan bishiya da mantuwa. Wal ismatu, ita kariya kuma da Allah yake badawa, la tantafi ma'an nisyan, wato ba a cewa da mutum ya zamanto ma'asuman ne kuma ya gagara samun mantuwa. Mantuwa ba laifi ba ce wanda ake kama ɗan adam da shi wanda za a masa uquba a kai. Shi yasa ma kun ga mu da ba mu samu daraja ta isma ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha tajawaza li an ummati as-salasa. Allah ya yafe wa al'umma ta abubuwa guda uku, daga shi ce annisiyanu, akwai mantuwa. Saboda haka kun ga mantuwa tana daga cikin abin da Allah ba zai kama bawa da shi ba. Sannan kuma cikin ado da ake ce rabbana la tu'akhizna in nasina.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce rabbana la tu'akhizna, ya Allah kar ka kama mu in nasina, idan muka yi manta, aw akhtana, ko abin da muka yi kuskure a kansa. Saboda haka kuma ya ce inna Allah tajawaza ila an ummati an nisyan wal khata wa mastakrihu alayhi. Saboda haka jama'a, ganganci shine ba a so. Ku duba yanda aka nuna mana haramcin ganin matan da ba naka ba. Sai aka ce an nazaratul ula laka wa saniya alaika. Da za ka juya da idan ka kashe ka ga wata mata kuma baka yi damatar nazara a kanta ba, ka kawar da kanka, babu laifi a kanka. Amma da za ka sake mai da idanka ka ganta, to wannan laifi ne a kanka. Illa nazartar lilbasi an haliha, sai dai in an duba ne dangane da wani hali da take ciki, watakila wannan mata tana cikin wani hali da take da buƙata a taimaka mata, ko a watakila wance ce wannan me ya kawo ta wannan wajen. Ka juya don ka gano yadda take, ba wai don ka dubi yanayin yadda al'amarin kyanta yake ko burgewarta ba. To wannan duka babu laifi a ciki. Saboda haka kun ga wannan duka kuskure da mantuwa da abin da za a tilasta ka, wanda ka ga la muhalata aka yi, in baka yi wannan abu ba za a kashe ka. Saboda haka kaga wannan ba za a kawo mutum da shi ba.
Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana kariya. Saboda haka ya ce wa ma'a zalika uqiba bil khuruj min al jannati. Duk da haka da mantuwa da aka ce sai aka masa uquba, aka ce to huta daga aljanna din. Kaga shedan abin da yake buƙata ya samu, shi yana cikin ni'ima an kore, to shi ma ya hanyar da aka koro Annabi Adam alaihi salam. Amma kora ta Annabi Adam alaihi salam daga aljanna ba iri ɗaya ba ne da ta Iblis. Don shi Iblis inanne ne daga rahamar Allah har duniya ta daɗe, har ma tashin alƙiyama ta zo, to shi yana cikin ƙasƙantattu. Amma wannan al'amari ne da Allah ya shirya don Annabi Adam alaihi salam ya hoto da shi da 'ya'yansa da jikanunsa da komai su zo a samu minhum ta'i wa minhum al'asi. Daga cikin 'ya'yan Annabi Adam alaihi salam za a samu at-ta'i, wato mai da'a, falahul janna, wal asi, akwai mai sabo, falahun nar. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka sai ya zamanto a cikin da al'amari yake ala haddi hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabina. Wannan an kama Annabi Adam alaihi salam da laifi a matsayinsa na babba. Yanzu kun ga idan maɗauki misali yadda aka yi magana a hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabina. Yanzu kun ga idan aka samu matashi wanda yake ana ganin sa gashi nan juwara-juwara ne, wata ran sai aka gashi ya zo yana sa kaya, yana sa hula, a an ci gaba fa, ka duba wani hadda hula yau ya sa hula. To akwai kuma mutumin da za a zo ya fito ba rawani a kansa, a yau kuma ya lafiya, wani ya sa ya kuma ya fito ba rawani, an ya kwa lafiya. Kaga shi a matsayinsa sa hula ba wani abin burgewa ba ne, ya wuce wannan matsayin, sai dai a ganshe da rawani. Shi kuma wancan gashi an ganshe da hula ana ta murna ya abu mai kyau. To saboda haka wannan shine abin da yake akwai. Kowane ɗan adam yana da matsayin da in yayi wani abu sai a yaba masa, wani kuma in yayi sai a zarge shi akan wannan al'amari. Saboda haka muna roƙon Allah ya sa mu dace. Innahu huwa tawwabur rahim. Lalle Allah shine mai yawan karɓar tuba ala ibadi, akan bayansa, kuma rahimu, mai jin kaibihin a gare su. Sai Allah ya ce me?
قلنا اهبطوا منها جميعا.
Na'am.
فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم.
Na'am.
فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah Maɗaukakin sarki ce ƙulla, sai muka ce li Adam, ga Annabi Adam, Hawa da Hawa, wa zuriyatuhuma, da ainihin zuriyarsu, ihbitu, ku sauka cikin aljannan nan. Kan waye a ciki ne? Adam alaihi salam da Hawwa'u ne. Amma wajen sauka sai aka ce ku sauka gaba ɗaya, min aljannati, daga aljanna, jami'an, gaba ɗayan ku. Wannan an yi shi ne saboda wato tausasa cikin al'amarinsu. Fa imma, ya ce tana iya ya zamanto cikin da al'amari yake, ya tiyannakum minni huda, wato a samu wata shari'a ta zo daga gare ni, wa umarni, kitabun wa rasulun, an saukar da littafi ko an aiko manzo. To abin da ake buƙata a gare ku, ku miƙa wuya, ku yarda, ba wani tawili, ba wani abu da za a kawo. Amma idan fa ba a yarda ba, ga abin da Allah ya ce, ya ce fa man tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shari'a ta da ta zo, fa amana bi wa amila bi ta'ati, yayi imani da ni kuma yayi aiki da abin da na bashi umarni na da'a a gare ni, to fala khawfun alai, irin waɗannan mutane babu tsoro a gare su. Kun ga sai Allah ya ce mana innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am.
أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء
Na'am.
جزاء بما كانوا يعملون.
Sai ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu aidan tatanazzalu alaihim al malaika.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة.
Na'am.
تتنزل عليهم
Na'am.
وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
To kun ga da Allah ya ce fa man ittaba'a hudaya, wanda duk ya bi shari'ata, to yana daidai da allazina istaqamu, wanda suka tsayu akan shari'a ta Ubangiji, ma baddalu wa ma ghayyaru, ba su canja ba, ba su jirkita ba, suna kai kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innal ladhina qalu rabbuna Allah tatanazzalu summa istaqamu, sannan suka daidaita, fala khawfun alayhim. Allah Maɗaukakin sarki ce babu tsoro ga waɗannan mutane. Duk wanda ya yi imani da Allah bai canja ba a duniya, ba ya da tsoron komai, ba abin da zai firgita shi. Haka nan lokacin da za a bar duniya babu jin tsoron komai. Hakan nan shiga lahira babu jin tsoron komai gare don sun riga sun yi imani da Allah. Wala hum yahzanun, kuma ba bakin ciki tattare da su. Allah madaukakin sarki ta mana ce ulaika ashabul janna, su ɗin nan yan aljanna ne, za su dawwama a cikinta, jaza'an bima kanu ya'malu. Wannan sakamako ne na abin da suka aikata. Wannan ayar farko da Allah rama ke ne ya karanta. Ta biyu ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle ne da suka ce Allah shine Ubangijinmu, sun mastaqamu, sannan suka tsaye akan haka, sai Allah ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su riƙa sassauka a gare su lokacin da za a bar duniya, alama ta zo za a bar duniya, sai ce Allah ta kafu, kar ku ji tsoron komai, wala ta hazanu, kar ku yi bakin ciki. Saboda haka a matsayin ku wadda kuka bi Allah, kuka tsara dokar Allah, Allah ya ce, ya gaya mala'iku suna ce Allah ya gaya mana mu zo mu gaya muku, kar ku yi bakin ciki, kar ku samu damuwa. Sai Allah kuma ya ce wa abshiru, ana muku ma albishir, bil jannati, da aljanna, allati kuntum tu'aduna, wadda aka muku alƙawari da ita. To kun san albishir iri iri ne, akwai albishir mai daɗi, akwai marar daɗi, kuma duk akwai su alƙur'ani. Idan yanzu da mutum zai ce maka albishir, sai ka ce goro, sai ka ce to gwamna ya baka kujeran Makka, ko sarkin kasuwa ya baka kujeran Makka, ko mai martaba sarkin Katagun ya baka kujeran Makka. Ina ganin wato wani in ya wato saboda murna ma ta sai ka ga mutum fashewa zai da kuka, ya ji daɗi. To sai wani ya zo ce maka albishir, sai ka ce goro, ya ce uwarka ta mutu ɗazu. Wannan albishir ɗin yana da daɗi? Ka ga baya da daɗi ko? Ko ya ce matarka ta mutu, akwai daɗi? Babu daɗi. To Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana ai wannan masu imani, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ana muku albishir da aljanna wadda kuka zance ana muku aka muku alkawari da ita in kun yi.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Na'am.
لكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Na'am.
نزلا من غفور رحيم.
Allah ka ba mu, Allah ka ba mu, Allah ka ba mu, Allah ya sa mu dace. Allah Maɗaukakin sarki ya ce nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Waɗanda suke da imani tun a nan duniya, mala'ikun rahama su ne masu lura da su, su ne masu kiyaye su, su ne masu ainihin lura da abin da suke aikata. Saboda haka lokacin da aka mutu aka koma lahira, Allah zai wakilta musu mala'iku su zamanto su ne hannunsu, su ne jinsu, su ne komai nasu. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana cewa lakum fiha ma tashtahi anfusukum, abin da zuciyarku take sha'awa. Yanzu kaga rayuwar duniya, idan da zaka a yanzu da zaka nemi kaɗanya ka ce kana so ka ci, zaka samu? Kaga ba lokacin ta ba ne. Da zaka nemi tsada, zaka same ta a yanzu? Ba za ka same ta ba. Da zaka samu dawa, ka ce kana neman dawa zabi, zaka samu? Ba za ka samu ba. Saboda me? Saboda lokacin sa ya wuce. Amma a lahira babu abin da zaka nema ka rasa. To in damuna ta zo, akwai abin da zaka nema ba za ka samu ba, dan ba lokacinsa ba ne. To ita lahira saboda gure ne na jin daɗi, babu baƙin ciki, kowane lokaci duk abin da aka buƙata za a samu. Allah ya ce walakum fiha ma tad'una, sannan kuma duk abin da kuka raya a zuciyarku, kuka raya ina ma da kaza, sai ku gan shi kawai a gaba an ajiye muku shi, ba wahala, Babu wata damuwa, domin ita aljanna Allah maɗaukakin sarki ya tanade ta ne nuzulan min gafurur rahim, masauki ne daga mai gafara mai jin kai, shine Allah. To Allah ya tanada maka in kana kishingide ƴaƴan bishiyar aljanna zaka iya ci ba tare da ka sa wahala ba. Kana zaune zaka ci, kana tsaye zaka ci, ta kowane irin yanayi Allah maɗaukakin sarki zai baka. To kun ga wannan duka albishir ne da aka yi wa masu imani. Amma waɗanda suke kafirai sai Allah ya ce fa bashirhum
فبشرهم بعذاب أليم.
Allah ya ce to kai musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Kaga daidai ne kawai mutum da ce maka albishir ka ce gowar mahaifa ya ce uwarka ta mutu. Kaga daidai yake da mutum da aka ce masa kai musu albishir da gidan wutar jahannama. Allah tsare mai kare da irin wannan albishir. Allah kare mu, Allah ka hana mu ji, Allah ka hana mu gani. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana wala hum yazununa, ba za su bakin cikin fil akhirah, a lahira, bi an yadkhul aljanna ta saboda su za su shiga aljanna ne kawai, ba matsala su turar. Allah ya riga ta nada musu, kuma babu tunanin ya za a yi na dan jagora, ina ya za a yi, a kowa Allah ya nuna masa gashi kawai ya san hanyarsa, zai shiga aljanna zuwa gidansa ba komai. Yanzu yadda ka kai da kwarewarka, in ka zo bakunta aka ce a kai ka guest house, baka san Katagun ba, sai aka ce ka zo ka, sai aka ce a kai ka guest house na mai martaba, sai an ce to sai ka ce ina ne gidan, sai a ce a za a haɗa ka da wanda zai kai ka, ko ba haka ba? To abinda Allah ya tanada wa bayansa na ƙwarai, to ba su da buƙata a kai su, kowa ya riga san wannan al'amari. Allah Ubangiji ka ƙara mana imani da albarka. Sai Allah ya ce me?
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To kun ga yadda al'amari yake. Dama Allah bayyana mana kowane irin abu guda biyu ne. Ya ce wallazina kafaru, waɗanda suke kafirai kuma ba su tsaya ma akan kafircin kaɗai ba, wa kazzabu bi ayatina, suka kare ta ayoyinmu, kutubuna, littattafanmu wadda muka saukar dan a karanta a ɗauki hukunci da doka na bin Allah, sai suka karyata, suka sakawa, suka shure. Allah ce ula'ika ashabun nar, waɗannan su ‘yan wuta ne. Kar ka tsammani wutar tana da wani limit. A'a, Allah ce hum fiha khalidun, za su dauma a cikinta, ay makithuna abadan, za su dauma a cikinta, la yafanuna wala yakhrujuna, wahala ba za ta kare ba kuma babu ranar fita. Allah Ubangiji ka tsare maka kare. Saboda haka yan uwa musulmi, wayannan jawabai ana yi ma waɗanda suke masu rai ne, ana yi ma waɗanda suke masu hankali ne. Mahaukaci ba cikin wannan al'amari, wanda ya mutu ba cikin wannan al'amari. Don haka kai kana da hankali, ga ƙur'anin gaba gare ka, ga malama gaba gare ka, ga karantarwa ana yi maka, ka ji ta a ɗakinka, ka ji ta a masallaci, ka ji ta a kasuwa, kai a ko'ina karantarwar tana banka ko'ina. Saboda haka wanda ya gangance ya watsi da karantarwar gaskiya, to shine zai wahala. Allah Ubangiji ya tsare mai kare mu. Summa khassasa nida li bani Isra'il, sannan sai aka keɓance wani kira da aka yi bani Isra'ila, li'annahum, domin su a alamun nasa zalikal waqt, su ne suka fi kowa ilimi a duniya a wannan lokaci. Sai Allah ya ce me?
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي.
Na'am.
وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
To Allah madaukakin sarki ce ya bani Isra'ila, ya ko bani Isra'ila, wa banu Isra'ila hum asbat 12, su ne dangi jikannu wajen su 12 nan da aka ambata, Yusuf wa ikhwatuhu, wato su ne Annabi Yusuf da ‘yan uwansa. Kun ga a cikin mafarki ce inni ra'aitu ahada ashara.
إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
To cikin wannan jawabi akwai bayani na wannan ‘yan uwa nasa guda 12 har hada da iyayensa.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما.
Allah ce sai muka yanka su zuwa kashi 12, wato dangi daban-daban daban su 12. Saboda haka su ne Yusuf da ‘yan uwansa, aulada Yaqub, 'Ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam. Wa Isra'il, idan aka ce Isra'il, huwa Yaqub, shine Annabi Yaqub alaihi salam, bin Ishaq dan Ishaq bin Ibrahim dan Ibrahim alaihi salatu wassalam, tsira da mace Allah tabbata a gare su. Wa ma'ana Isra'il, abin da ake da Isra'ila, Abdullahi bil Ibraniya, a cikin lugha ta Ibrananci, wato shine yaren Annabi Ibrahim alaihi salam. Da wannan kalma ana nufin wato Isra'il, wato shine bawan Allah. Saboda haka yana cewa a cikin wannan bayani da ahum bil mulatafati, wato ya kira su da tausasawa, wa zakkarahum, kuma ya tunatar da su bi ni'amillahi alaihim, dangane da ni'imomin da Allah ya a gare su, wa ala abaihim, sannan ya tunasar da su ni'imomin da Allah ya ga iyayensu. Yace uzkuru ni'mati allati an'amta alaikum, ya ku jama'a, ku riƙa tunawa da ni'imar da Allah ya yi ta daga gare zuwa gare ku. Idan mutum yana tuna wasu al'amura da Allah ya masa na ni'imomi, zuciyarsa ba za ta bushe ba. Domin rashin tunani da rashin tunawa yakan sa zuciya ta bushe, mutum ya manta da abin da Allah ya masa na ni'imomi a gare shi. Ay ala aba'ikum min inja'i min fir'auna, ku tuna fa da ku ne wanda aka yi yunƙuri za a hallakar da iyayenku da kakanninku. Fir'auna ya yi tanadi, ya yi gayya, Allah Maɗaukakin sarki ya tsallakar da su. Wa falqul bahari, Allah ya sa kogi, Annabi Musa daka kogin nan da sandansa, ya yage hanya, kowa ya bi ta. Sannan ya ce wata zidilul gamam, da kuma yanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da gajimare ya zama ta inuwa a gare su. Saboda haka kun ga duka waɗannan ni'imomi ne. Wa gaira zalika, da wannan bi an tashkuruha, to lalle ya hakan ya kamata ku gano ku yi Allah godiya akan wannan ni'ima, bi ta'ati, da yaman da'a inji Allah. Wa auhu ko bi ahadi, Allah ce ku cika min alƙawari na, allazi ahadtu ilaikum, wanda ne alƙawarinsa gare ku, min al-imani bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kan cewa za ku imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ya zo. Ufi bi ahdikum, idan kuka yi, ni ma zan cika muku alƙawarinku, allazi ahadtuhu ilaykum, wanda ne muku alƙawari da shi, min sawabi alaihi, na daga samun lada akan wannan aiki da kuka yi, bi dukhulil janna, za ku shiga aljanna. Allah ba zai sa'a ba. Saboda haka wato Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Na'am.
وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له.
Na'am.
وما لهم من دونه من وال.
To Allah Maɗaukakin sarki bayyana mana cewa inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin. Allah baya canja wa mutane halin da suke ciki mai kyau, mai daɗi, mai ni'ima, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canja da kansu. Saboda haka idan mutane suka canja ga abin da Allah ya ce, suka ce ba sa so, ga abin da suke so, to wannan al'amari zai tabbata. Fa idza arada Allah bi qaumin su'an, idan Allah yana nufin waɗansu mutane da wata musiba ko wani bala'i wanda zai zo a gare su, fala maradda la, ba makawa. Ai iya da za a yi a jawo hankalinsu, a ɗora su akan gaskiya, a kawo dalilai, duk sai saka su shure. Don mai? Saboda waccan musiba da take bibiyansu. Allah Ubangiji ka tsare mu, ka kare mu. Saboda haka yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah don mu kai ga cin nasara. Don haka sai ya bayyana mana cewa wa iyaya farhabun, don haka zuwa gare ni ne za ku ainihin wato koma, ku ji tsoro, ku kiyaye don gudun abin da zai auku da ku ranar tashin alkiyama. Ay khafu ne, wato ku ji tsorona, ku ji tsorona fi tarkil wafa'i bihi duna gairi, wato ku ji tsoron karya wannan alkawari da muka yi da ku, don saboda wannan ba mai yi muku komai na uquba sai Allah. To ku ji tsoron wannan abu ya sa ku tsara wannan dokar. To da haka yan uwa musulmi, wanda Allah ya taimake shi yana da rabo, to za ka ga baya wasa da alkawari, yana cika shi. Alkawarin na tsakaninsa da Ubangiji ne ko tsakaninsa da mutane ne.
Yanzu an ɗauka saboda mu'amala da Yahudu da Nasara, sai aka ɗauki wato alkawari ma wani abu ne na system kawai wanda za ka yi na wayo da mutane, ka yi dai kawai ka rabu da mutum. Alhali kuma Allah ya tabbatar mana da cewa za a tambaye mu wannan sako, wato innal ahda kana mas'ula, alkawari da aka yi lalle abin tambaya ne, za a tambayi kowa.
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Allah ya ce wa auhu bil ahd, ku cika alkawari, innal ahda, lalle alkawari, kana mas'ula, za a tambaye ku akan sa.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
To cikin waɗanda za su gaji aljanna ba tare da shan wahala ba, masu cika alkawari, wallazina hum li amanatihim, su ne waɗanda suke dangane da amanoninsu, wa ahadin, da alkawaran su, ra'una, suna tsayawa. To irin waɗannan mutane za su shiga aljanna, aljannar ma babba ta ƙoli, ita ce jannatul firdaus. Amma kaga wanda ba shi da alkawari, la dina liman la ahada lahu, babu addini ga mutum da ba shi da alkawari. Saboda haka kar ka yadda ana cewa wani magana sa ruwan kwando ne, kaga kayi asara. A ce kai jama'a shaidar da za su yi maka kenan magana ga ruwan kwando ne, kaga ba ta zama kenan fa, magana ka ba ta tsayawa. Allah ya tsare ya kare. Saboda haka Allah ya kare sai Allah ya ce me?
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به.
Na'am.
ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
To Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana cikin wannan aya, yana cewa aminu, ya ku jama'a ku yi imani, bima anzaltu, da abin da na saukar, min alqur'ani, daga alqur'ani, kar ku kafirce ma wani abu daga ciki. Don shi wani alqur'ani ga matsayarsa, musaddiqan, yana mai gasgatawa, lima ma'akum, abin da yake tattare da ku. Qur'ani bai kore ba at-taura, bai kore injila ba. Ay min at-taura, tana daga at-taura, bi muwafaqatihi lahu fi tauhid wan nubuwa. Saboda alqur'ani yayi daidai da at-taura, kasancewa ta littafi ne na Allah, qur'ani ma littafi ne na Allah. Wa tauhid, annaban da ya zo da at-taura yayi kira ne zuwa ga tauhidi, annaban da ya zo da alqur'ani yayi kira zuwa ga tauhidi. Wanda ya zo da at-taura sunansa annabin Allah, wanda ya zo da alqur'ani sunansa annabin Allah, ba su da bambanci ta wannan gefe. Sai ce wala takunu awwala kafirun bi, don haka kar ku zamanto ko ne na farko wanda kuka kafirce, kuka yi tawaye, kuka bauɗe, kuka ƙiyarda da abin da yake cikin wannan littafi. Min ahlil kitab, na daga ma'abota littafi, li'anna khalfakum taba'an lakum, domin wanda za su biyo bayan ku za su bi ku ne akan abin da kuke kai. Saboda haka ana ce sawon da na gaba ya taka shi na baya ke takawa. Don haka na gaba sun zo sun karyata, sun ƙi yadda, na baya ma suka ga sun zo sun amince akan wannan al'amari. Fa asmahum alaikum, fa ismuhum alaikum, don haka zunubin su da za su samu na ƙin yin aiki da abin da aka umarce su da shi, to yana kanku, domin ku ne na farko kuka ƙi nuna musu hanyar da ta dace, don haka suka yi koyi da ku. Sai Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa wato kada ku yadda ku zamanto tare da su. Wala tasharu, kar ku yadda ku miƙa ku saya, ayatastabdilu bi ayati, ku miƙa ayoyi na, magana ta gaskiya, magana tsayayya, ku miƙa ta ku karɓi ruɗu. Allati fi kutubikum, ko kuma fi kitabikum, wanda ke cikin littafinku, min na'ati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na daga sifar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, samanan qalilan, dan wani abun duniya kaɗan, aradan yasira min ad-dunya, dan wani abu na duniya wanda yake mai karewa. Ay la taktumuha, kada ku ɓoye ta, saboda ainihin wato jin tsoron wato fawati kawo fawati mata akhuzunahu min salafatikum. Kuna jin tsoro idan kuka bayyana gaskiya, wato taimakon da kuke samu kuna ganin ba za ku samu. Wallahi hatta yan ɗariƙo wasu sun yarda izala gaskiya ne, amma suna ganin cewa irin wannan dana sha da suke samu, suna ganin cewa idan suka yarda da izala ina za su samu wannan. To wancan arzikin kan ba Allah ne ya ba da ba ne? Ko abin da yake wajen Allah ya kare ne? Allah arziki wajen Allah bai gaji karewa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ya nuna mana cewa khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islami idza faqahu. Mafi daraja ku a cikin jahiliya za su zamanto mafi daraja ku a cikin musulunci, amma idan suka nemi ilimin fiqh suka gane. To saboda haka kaga wanda da yake tunanin in ya gane gaskiya ba zai samu abin da yake samu ba, to fahimta ba ta zo masa ba, ba shi da fahimta, bai gane al'amarin komai yana hannun Allah ba ne. Don haka zai ta fama da damuwa. Allah ya tsare mai kare mu. Wa iyaya fattaqun, Allah ya ce to gare ni za ku ji tsoro, kar ku ji tsoron kowa. Khafuni fi zalika duna gairi, ku ji tsoron na cikin wannan, kar ku ji tsoron kowa. Saboda haka wa ya kamata a ji tsoronsa? Allah. Wa ya zama wajibi a ji tsoronsa? Allah. Don haka babu wani mutumin da yake zai maka barazana da wani abin da ya mallaka ko ikon da yake da shi ya hana ka jin tsoron Allah. Don abin da yake mallaka ɗin ko ya mallaka duka Allah ne ya bashi, Allah na iya zarewa. Allah ya tsare mai karewa, Allah ya samu dace. Lokaci ne? To alhamdulillah, an ce lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Da fata muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana taimako, Allah ya ƙara mana gudunmawa, Allah ya ƙara mana ɗaukakar daraja duniya da lahira, Allah ya zaunar da mu lafiya. Muna addu'a wanda ya gina wannan masallaci, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa ɗaukakar daraja. Muna roƙonka ya Allah, sarkin yaƙin Katagum, Allah ka ƙara masa albarka, Allah ka ƙara masa taimako. Madakin Katagum, Allah ka ƙara masa taimako. Mai martaba sarkin Katagum, Allah ka ƙara masa imani da albarka, Allah ka ƙara masa jagoranci. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, muna roƙonka Allah ka ƙara masa taimako, ka ƙara masa kariya. Gwamnan na jihar Adamawa, muna roƙonka ya Allah ka ƙara masa taimako da kariya, da sauran gwamnoni. Malamanmu da suka tafi guraren tafsiri, Allah ka bai mu kowa nasara tare da alaramomi. Malamanmu da ba su da lafiya kamar shugaban malamai na jihar Bauchi, muna roƙonka Allah ka ƙara masa lafiya. Kamar shugaban malamai na jihar Borno, Allah ka ƙara masa lafiya. Kamar shugaban malamai na jihar Taraba, Allah ka ƙara masa lafiya. Uwa uba kamar babba sa'i na ƙasa, uban matasa, Allah ka ƙara masa lafiya. Da sauran malama, Allah Ubangiji ka tsare mana su, Allah ka ƙara mana albarka ga baki ɗaya. 'Yan kwamitin tafsiri na wannan ƙasa ta Katagum, na wannan gari, na wannan Azare, da sauran 'yan agaji da bayan Allah maza da mata da suke ba da gudunmawa, duka Allah ka lulluɓe mu da rahama. Iyayenmu da kakanninmu da sauran bayan Allah da suka koma ga Allah, irin su abin da ya shafi ɗan iyan Katagum da falakin Katagum da madakin Katagum da sauran dai wadda ba zan iya tunawa ba, su Malam Idris mai tafsiri da Malam Lawali Alaramma da sauran shugaban ƙungiya da makamantansu. Ya Allah, Allah ka ji kansu da rahama. Ya Allah, muna roƙonka in tamu ta wazo mun wuce, Allah ka ba mu da za su yi mana addu'a ta alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Amin.
Sai dai kafin yin addu'a, akwai wadda ta turo da takarda tana neman 'yan uwa su sa ta a cikin addu'o'i, kasancewar mijinta Allah ya jarrabe shi da shiga wani hali, da fatan Allah ya kuɓutar da shi. Sannan kuma akwai wani bawan Allah da ya ce ya samu jari, yana fatan 'yan uwa za su sa shi a addu'a idan jarin da ya samu Allah sanya albarka cikin sa. Da sauran 'yan makaranta masu jarabawa su ma suna son registration, da fatan za a sa su a cikin addu'o'i, kowa da irin addu'o'insa.
Malam, ka sa mana wasu ma dattijan ƙwarai da na manta ban ambato su ba. Akwai Malam Dada, Allah ya ji kansa da rahama, da kuma ɗan Borno, Allah ya ji kansu da rahama, da dai sauran wasu, Allah gafarta musu, Allah kai haske kabarinsu. Bismillah.
بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah gafarta mana, gafarta ma iyayenmu, gafarta wa malumanmu. Ya Allah, muna roƙonka, wannan babban malami namu da ya gabatar da tafsiri a wannan masallaci ko yake gabatarwa kullum, shugaban malamai na jihar Adamawa, Sheikh Musa Abdullahi, kuma ɗaya daga cikin 'yan majalisa na koli na wannan ƙungiya. Allah ka saka malam da alkhairi, ka ƙara wa iliminsa albarka. Ya Allah Ubangiji, wayannan addu'o'i da malam ya gabatar a ƙarshen karatunsa, Allah ka amsa baki ɗaya.
Bayan Allah da aka ƙara ambata su, su Malam Dada da ainihin Malam Ɗan Borno, duka Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Wannan baiwar Allah da ta ke roƙon a taya mijinta da addu'a da ya shiga wani hali, Allah ka bashi mafita, Allah ka bashi mafita, Allah ka bashi mafita. Akwai kuma wani bawan Allah da aka ce shi ma ya samu jari, Allah ka sanya ma wannan jari albarka, Allah ka tsare ta, ka sa mata albarka, ka bunƙasa ta. Dukkan jarurruka na 'yan uwa musulmai baki ɗaya, da wanda motarsa ta fito, Allah ka tsare ta. Akwai kuma wata baiwar Allah wadda ta samu karaya, 'yar gidan Alhaji Nasiru, har guda biyu. Allah muna roƙonka ka ɗora ta, Allah ka ba ta lafiya. Wayannan bayin Allah da malam ya ambata, sashin shugabanninmu wanda ba sa jin daɗi, Allah ya ƙara musu lafiya. Shugaban malamai na wannan jiha da na jihar Taraba da kuma wato na jihar Borno, da kuma shi babanmu mai gidanmu Malam Yahuza, shi ma Allah ya ƙara masa lafiya. Da sa'i na ƙasa duka marasa lafiyarmu Allah ka warkar da su, mu kuma Allah ka kare mu da lafiya mai albarka. Shugabanni na wannan tafsiri, kamar da malam ya addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi. Ƙarƙashin jagorancin wannan dattijo Malam Idris da abokan aikinsa su Alhaji Adam Madara, Allah ya ƙara muku albarka. Muna addu'a ga shi shugaban kwamiti na wannan masallaci, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ma rayuwarsa albarka, Allah ya masa gudunmawa da shi da abokan aikinsa Alhaji Tasi'u, da kuma kwamiti na midiya ƙarƙashin Malam Adam da sauran abokanan aikinsa, Allah ya ƙara muku albarka. Masu ɗaukan wannan karatu a matakai daban-daban, ɓangaren rediyo ana sawa kullum, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku basira. Muna addu'a ga 'yan agajinmu da suke kai kawo wajen gudanuwar wannan aiki, Allah ya saka musu alkhairi. Ga wayannan shugabanni namu, malumanmu da suke tare da malam kullum, da dattawan alkhairi, da mutanen alkhairi, da matasan alkhairi.